Zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ga wata alama a jikinsa wanda suna cewa alamar sufura, kamar a yanzu a harshen Hausa ka ce kamar a ga alamu na lalle a jikin ango. Da annabi ya ga wannan a jikin Sayyidi Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu, sai yake tambayar sa, me wannan? Sai ya ce, ya Rasulullahi, na ya aure ne. Sai manzo Allah ya ce masa, kam sukta, nawa ka ba da sadaki? Sai ya ce, na ba da nauyin zinare kaza. Kamar yadda a sharhin Tanwirul Hawalik na Muwatta Malik a cikin Imamu Shafi'i yake cewa wannan nauyi na zinare da ya bayar, sai malamai suka ce shine rabu dinar ko fiye da haka. Sai manzo Allah ya ce masa, to tunda ka ya aure, aulim walau bishati, ka yi walima ko da ɗan akuya, ma'ana ko akuya ka yanka ka yi walima. To kaga nan mun samu a umarni kai tsaye daga manzon Allah cewa a yi walima. Sannan ka shi kan shi a aure-aure da ya yi masu albarka ya yi walima, musamman a auren da ya yi na Nana Safiya, lokacin da suka dawo a yaƙin Khaibar, aka ribato ta a cikin fursunan yaƙi. Bayan ya ba wani, aka karɓo ta, manzan Allah ya yanta ta, ya aure ta, ta zama ɗaya daga cikin ummahatul mu'mini. To akan hanyar an yi walima, Imamu Anas yake cewa manzan Allah ya tura ni a yi wata shimfiɗa a zuba kayan walima a kai. Aka ringa zuba da waina da kuma akwai abin da suke cewa wato garin alkama da aka niƙa shi aka gasa ko aka soya, sukan haɗa shi da man shanu da dabino da ciku, da irin wannan aka haɗa aka yi walimar a wurin. Akwai kuma a cikin ɗaya daga cikin aurensa kamar na Zainab binti Jahsh, lokacin da za a yi walimar ta, Imamu Anas ya ce annabi ya aika na cikin gari ya ce, ka je ka kirawo mun suwa ne suwa ne. Sannan sai ce duk wanda ka haɗu da shi ka ce ina gayyata su walima. Ya shiga ya kira duk wanda Allah ya kaddara za a zo, aka zo aka haɗu a wannan walimar. A ruwayar ake cewa a wannan walimar nama da ciku sai da aka bar shi. To kaga wannan kaɗai sun isa su gamsar da mu dalilai akan cewa walima sunna ce daga cikin sunonin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan kai karaya sunna ta annabi guda ɗaya, to irin natijar da ake samu a cikin rayin sunna, sai manzo Allah ya ce man ahya sunnati faka annama ahayani. Wanda ya raya sunna ta guda ɗaya, ya kafa wata sunna aka yi ta kamar yadda yanzu muke yi ɗin nan, in aka yi wannan sunnar guda ɗaya, sai manzo Allah ya ce faka annama ahayani, ladan da za a rubuta mar kamar ya raya ne, kamar an haifi annabi a gidanka, ya ci abincin gidanka, ya rayu a gidanka, ladan da za a rubuta maka. Sannan sai manzo Allah ya ce wa man ahayani kana ma'i yawmal qiyama, wanda ya irin wannan abu har ya kai matsayin kamar ya na girma a gidan shi, sai manzo Allah ya ce to babban sakamakon sa ranar alkiyama yana tare da ni. To kaga ko wannan kadai muka samu, alhamdulillah. A ce ka samu wani abu da zai kusatar da kai da manzon Allah. Musulmi me yake nema a rayuwarsa ta duniya da ta lahira? Ya ji shiga shiga manzon Allah. Da ka samu wannan kusacin an gama. Yanzu a yau a duniyance, ko a ce kana tare da mai girma gwamna ko wani babba a gwamnati ko shugaban ƙasa, dole za ka yi daraja saboda ka raɓo wani mai daraja, dole za ka samu wannan kimar, makam ne daga cikin makamai. To balle a ce yanzu ana maganan kusacinka ne da imamul mursalin, kana neman kusaci ne da khairul kalki ajma'in. Ba wai ana maganar khairun nasi ba, a'a, shi khairul kalki ne jami'an. Sai ake so zaka rabe shi ne kai wani abu da zai kai ka kusa da shi. To me yafi wannan a rayuwa? Babu. Shi yasa hatta sahabbai in ka duba, babban burin su, buƙatar su a rayuwarsu, su ji su ga su ga manzon Allah. Sahabi ne ba aka bayan aka ce za a karɓi rayuwar shi a kai shi aljanna, sai ya nuna a'a, in dai a kafin manzon Allah ne za a karɓi a kai ni aljanna, in je aljanna da annabi baya ce, ya ci gara a bar ni yanzu. Akwai sahabin da Aikinsa kawai in zai zo fadar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zubo ruwa a cikin wata ƴar butarsa ta dima. In ya zo, har ya haddace kusa da manzo Allah yake zama, ya haddace duk inda manzon Allah ya motsa hankalinsa yana gurin ko zai buƙaci ruwa. To da ya ga alamu annabi ya buƙaci ruwa, sai ya ciro wannan butar, sai ya miƙa manzon Allah, ya ce, "Ya Rasulullahi, ga ruwa." Annabi sai ya karɓa ya amfani da shi. Ashe annabi ya ji daɗin haka. Duk abin da kai wa annabi ya ji daɗi, kuma Allah na jin daɗin abu. Sannan sai manzo Allah ya kira shi, ya ce haka. Ya kira shi, sai ya zaunar da shi a gaban shi. Ka suranta abin, ka ɗauka ga annabi sallallahu alaihi wasallam zaune, ga sahabin a gaban annabi. Suranta abin kamar kana gani. Sai manzo Allah ya ce masa, "Salni, ka roƙe ni, roƙe ni." Ai Bahaushe ce kayan Allah na annabi ne. Yanzu ba Allah ake so ya roƙa ba, a'a, ga mai Allah a zaune. Sai ya ce, "Salni, ni za ka roƙa, ka roƙe ni duk abin da kake buƙata. Hidimar da kake min din na karɓa, na ji daɗi, roƙe ni in baka duk abin da kake buƙata." Yanzu ka ɗauka ɗan a ranka kai ne a gaban annabi baka wannan dama. Kana ga wacce dama za ka roƙa wa annabi? Aljanna za ka ce? Kuɗi za ka ce a yi maka? Me kake buƙatar a yi ba? Bari ka ji abin da sahabin ya ce. Sai ya ce, "Ya Rasulallah, as'aluka murafaqataka fil janna. Babban buri na, buƙata ta kawai, ina roƙon ka kai min alfarma ranar kiyama in an je an shiga aljanna, ka min alfarma ka kira ni ya zama ina kusa da kai, gani ga ka." In ji wannan sahaba. Sai manzo Allah ya ce masa, "Aw gaira zalik, baka buƙatar wani wannan?" Sai ya ce, "Ya Rasulullahi, ko zaka, in na samu wannan yayi, buƙata ta biya duniya da lahira." Sai manzo Allah ya ce, "An baka. Tukuicin ka shine ka yawaita nafilfili cikin dare kawai." To kaga wannan sahabi kenan, bukatarsa ba a duniya ba, a'a, hatta a lahira so yake ziga shiga manzon Allah. Akwai sahabin da haka kurin sai ringa ramewa. Wata ran annabi ya sa aka kira shi, aka ce, "Ya Rasulullahi, wani fa yana ramewa, a kira shi ko jinya ce." Annabi ya kira shi, sai ya ce, "Wani lafiya? Naga kana ta karewa, ba lafiya ne?" Ya ce, "Wallahi ya Rasulullahi, akwai damuwa, rashin kuɗi ne." Ta ko da akwai kuɗi ya Rasulullah, mece ce damuwar?